أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Juma'a, 10 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratul Baqara. Darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 59. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 60 daidai, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa idhistasqa Musa liqaumihi. Kuma wannan shine darasinmu na 19 a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah madaukakin sarki yana da ya ba mu labari game da Banu Isra'ilawa. Ya ce wa idhistasqa Musa liqaumihi, ku tuna yayin da Annabi Musa ya nemi shayarwa ga mutanensa. Ma'ana Allah madaukakin sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya gaya wa al'ummarsa labarin abin da ya faru lokacin da mutanen Annabi Musa suka samu kansu a cikin halin fari. Suka zo suka gaya masa, shi kuma Musa ɗin ya gaya wa Allah ko ya roƙa musu Allah cewa Allah ka shayar da mutane na ruwa. Wannan shine ma'anar istasqa, ai talaba suqya, ya nema wa mutanensa shayar da ruwa. Shine mala ya ce an talaba as-suqya, ai talaba as-suqya. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan abu ya faru ne bayan fitarsu daga Tihu, shine waccan ɗimuwa da suka yi ta shekara 40. To bayan fitatta ne wannan abu da zai faru ya faru. Suka samu kansu a cikin hali na fari, kuma suka ce Annabi Musa ya roƙa musu Allah, Allah ya shayar da su ruwa. A nan kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Musa ya nema wa mutanensa a shayar da su ruwa. To amma a ayat Suratul A'raf Allah ya faɗi cewa su suka nema, sannan shi ma ya nema. Wa auhayna ila Musa idhistasqahu qaumuhu. Mun yi wa Annabi Musa wahayi lokacin da mutanensa suka nemi shayarwa daga wajensa, abin nufi suka nemi addu'arsa na ya roƙa musu Allah ya shayar da su ruwa. To Allah ya ce sai muka yi masa wahayi a nidrib bi asakal hajara, muka ce da shi ɗauki sandarka ka daki dutse da ita. Da haka mutanen Annabi Musa su suka nema, shi kuma sai ya roƙa musu Allah. Kaga idan ka haɗa ayoyin guda biyu, maganar ta fito filla filla, daidai da daidai. Wannan yana nuna mana a shari'ar Annabi Musa akwai al-istisqa, neman shan ruwa, wanda neman shan ruwa shine a yi fari, ruwa ya ƙi sauka a lokacin da ake tsammanin saukarsa, to sai abu hanyoyin da shari'a ta tanada don Allah ya kawo ruwa. Wannan shi ake kira da al-istisqa'u. Akan yi sallah, akan yi addu'a kaɗai ba tare da sallah ba. An gane ko? Ana yin sallar roƙon ruwa, kuma akan yi addu'a ta roƙon ruwa ba tare da an yi sallah ba, kamar yadda sunna ta nuna. To ta wannan fuskar kaga an samu tawafuqu shar'i, daidaituwar shari'a. A shari'ar Annabi Musa akwai istisqa'i, a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ma akwai me? Istisqa'i, addu'ar neman shan ruwa ko neman saukar ruwa a lokacin da ruwan ya ƙi sauka a lokacin da ake tsammanin sa. Sannan malamai suka ce kalmar istasqa An ƙara sinun wacce ake kiranta da sinu talab. Istasqa asali saƙa ne ko asqa, wanda a Larabci idan ka ce saƙa, ya shayar da shi ruwa da bakinsa, ma'ana mutum ya baka ruwan da zaka sha da bakinka, shine ma'anar saƙa. Amma asqa mai hamza shine ya nuna maka inda zaka je ka samu ruwa. To a nan istasqa an ƙara alhamza, hamzatul wasli, da sinun da kuma ta, wanda suna daga cikin hurufut talab wanda suke tattaruwa a cikin harafin sa'altumuniha, hurufut talab. A Larabci akan ce istaftaha ay talaba alfataha, istaghfara ay talaba almaghfirata, istata'ama ay talaba at-ta'ama. To haka nan istasqa ay talaba suqya. Da haka shine Imam al-Qurtubi ya ce wasinu, sinun din da take cikin nan sinu su'ali, sinun ce wacce Larabawa suke ce da ita sinun ta tambaya. Galibi duk abin da za ka yi tambaya da shi a Larabci, to kakan ƙara waɗannan haruffan a farkon kalmar. Idan kana neman abinci, a madadin da'am abinci sai ka ce istata'ama. An gane ko? Hatta idza ataya ahla qaryatin istata'ama ay talabat ta'ama minhum. To haka nan in kana neman gafara, kaga asalin kalmar gafara shine magfira, ko fi'ili madinta gafara. Gafara ya gafarta. To kana neman a gafarta sai ka ce istaghfara. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, har izuwa ƙarshe. To haka nan alfathu, buɗi, taimako, nasara, shine Allah madaukakin sarki ce in tastabtihu faqad ja'akumul fathu. In kun nemi buɗi, to ai daman buɗin ya zo muku. Da haka Allah ce istasqa Musa liqaumihi. To sannan Imam al-Qurtubi ya ce wa qila saqaituhu min siqi shafa wa asqaituhu bi ma'ana dalaltuhu ala al-ma'i. Kamar yadda na gaya mana, akwai fi'ilin saqa, akwai fi'ilin asqa. Saqa ya shayar da shi ruwa, amma asqahu ya nuna masa inda zai je ya sha. Imam al-Qurtubi ya ce al-istisqa'u inna ma yakunu inda adamil ma'i. Shi dai addu'an neman shan ruwa tana kasancewa ne a yayin rashin ruwan, wa habasil qatari, da kin saukarsa daga sama, shine abin da muke cewa da Hausa fari. An gane ko? To kaga wannan ya nuna fari daman ana yin sa, ba farau ba ne ba. A zamanin Annabi Musa an yi fari, to haka nan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi fari. Kuma kowane lokaci, kamar yadda muka faɗa, akwai hanyar da shari'a ta tanada na in ana fari ga hanyar da za a bi har Allah madaukakin sarki ya yaye. A nan da nassin Alƙur'ani ya nuna a shari'ar Annabi Musa addu'a suke yi, roƙon Allah suke, duk da ba a faɗi lafuzzan da me Annabi Musa ya yi amfani da su ba wajen roƙon Allah. Kawai dai an ce ya roƙi Allah, amma yaya ya roƙa, wace kalma ya amfani da ita wajen roƙon, ba a faɗa ba. To amma mu ku a shari'ar mu ana yin addu'a kuma ana yin sallah. Su a shari'ar Annabi Musa ba mu da wani nasi da ya nuna cewa ana yin sallah, salatul istisqa. Amma a shari'ar Annabi Muhammad, in ka bi littattafan hadisi duk zaka ga babun salatul istisqa'i, sallar roƙon ruwa da yadda ake yin ta, ko ba haka ba? To amma abin da ya tabbata mu ana addu'a, kuma ya tabbata da lafuzza na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ake addu'ar. An gane ko? Allahumma asqina al-ghaitha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma asqina al-ghaitha wa la taj'alna min al-qanitin. Wannan ɗaya ne daga cikin lafuzza da ya tabbata daga Annabi. Ya Allah, ka shayar da mu ruwa, kada ka sanya mu cikin masu ɗebe tsammanin samun ruwa daga wajenka. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce faqulna, mala ya ce wa qad atishu fitihi, abin da yasa suka nemi ruwan sun sha kishirwa ne a lokacin ɗimuwa. Faqulna, sai muka ce idrib bi asaka alhajara, da ki dutse, bi asaka, da sandarka. Mala ya ce fa darabahu, sai ku Annabi Musa ya bi umarnin Allah ya daki dutsen. To anan Qur'ani bai faɗi shin Annabi Musa ya bi umarnin ko bai bi ba. Kawai an ce mun ce da shi ya daki dutse da sandarsa. To abin da dukkanin mai hankali zai fahimta shine Annabi Musa ya bi umarnin, domin annabawa masu biyayya ne ga umarnin Allah.
To sai da ya bi umarnin ne sannan sai kuma abin da ya biyo baya ya biyo, shine fanfajarat minhu ithnata asharata aina. To a nan shine malamai suke cewa an yi ijazi ne, taƙaice magana tsakanin faqul nadrib bi asaka alhajara da fanfajara. Akwai wata kalma da aka cire, ai fadaraba fanfajara ko fanfajarat minhu ithnata asharata aina. To shine malai yake cewa a nan ai fanfajarat in shaqqat wasalat, sai ta tsage kuma ta rinka zubar da ruwa. Ita me dutsen ko shi dutsen da aka ce a daka. Kalmar asa, sanda ta Annabi Musa, yau sau da dama a cikin kissoshin Annabi Musa ana jin maganar me? Sanda, sanda. Kamar a nan da a suratu Taha, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. An gane ko? To haka nan Allah madaukakin sarki ce alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Allah ya ce da Annabi Musa jefa sandarka, ya jefa ta, sai ga ta ta rikida ta zamo macijiya, tana shawagi tana fasa kai. To wannan yana nuna maka Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana riƙe sanda, domin ambatan sandar ya zo da yawa a cikin kissoshinsa. Kuma a cikin suratu Ɗaha ya faɗa ahushu biha ala ganami atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami. Yana daga cikin amfanin da sandar take masa, yana dogaro a kanta, kuma yana kaɗowa tumakansa hakkin sama a inda ya je babu ciyawa a ƙasa, to da wannan sandar yake bugo musu ganye daga saman bishiyoyi don su ci. To wannan yana nuna maka sandar Annabi Musa sanda ce ta sana'a, sanda ce ta kiwo irin wacce makiyaya suke riƙewa don kula da tumakai ko dabbobi da ita. Kuma sai Allah maɗaukin sarki ya sanya ta ta zamo ɗaya daga cikin mu'ujizozin Annabi Musa. Ita sandar ta riga mu'ujizar, ma'ana sai da Annabi Musa ya riƙi sandar sannan ne daga baya Allah kuma maɗaukakin sarki ya mayar masa da ita mai mu'ujiza. To sannan wannan yana nuna maka cewa riƙe sanda ɗin ba laifi ba ne, in dai ya zamo da manufa, manufar da shari'a ta yadda da ita, kamar kiwo, kamar wani abun makamancin haka, kamar dogarawa. An gane ko? Annabawa suna riƙe sanda ne don buƙatunsu na yau da kullum, amma ba wani abu ba saɓanin haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan riƙe sanda lokacin da yake hawa mumbari, yake huɗuba akan kututturen dabino lokacin da ba shi da ginannen mumbari. Amfanin sandar shine don ya rinka dogara ta a matsayin abin da zai dafa don kada juwa ko jiri ya ɗauke shi lokacin da yake kan abu mai tudu. To amma wannan baya nuna cewa kuma in baka da buƙatar sanda sai ka riƙa. Riƙe sanda in ba da buƙata ba, ba sunna ba ne. Amma inda buƙata kuma kai niyyar koyi da annabawa dan su ma sun riƙe dan buƙata, to shine yake zamowa sunna. Kyakkyawan niyyar ka sai ta sa a baka lada ta koyi ga annabawa, sandarka kuma ka biya buƙatar ka da ita. Atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Amma akwai waɗanda suke ganin ko da buƙata ko ba buƙata kawai ka riƙe sanda koyi ne da annabawa. Annabi Musa yana riƙe sanda, musamman kila iyayen mu Fulani, shi yasa za ga Fulatani ko a daji ko a wajen daji kawai da muƙeƙiyar sandarsa. Har wani ma ya ce wai al'anbiya kulluhum zawu asa wa man sa'a qadara asa bila asa faqad asa. Wai annabawa dukkaninsu suna riƙe sanda. Duk wanda ya tafiya daidai da ɗani ɗaya na ƙasa wanda ya kai tsawon sanda kuma ba sandar, to ya yi laifi. Shi yasa za ka ga yanzu wasu daga cikin limamai sai ga liman da muƙeƙiyar sandarsa shi ma. Ana fama da saba alkyabba, ana fama da riƙe takaddar huɗuba, kuma ga muƙeƙiyar sanda. To ta mecece? Saboda ya ɗauka cewa riƙe sandar kawai sunna ne, ko da buƙata ko ba buƙata. To amma ko Annabi Musa ya ce waliya fiha ma'aribu ukhra, ina da buƙatu ne da ita, shi yasa nake riƙewa. To da haka Allah madaukin sarki wannan sandar ta hannun Annabi Musa ita ya masa wahayi ya ce je ka ka daki dutse da ita, dutsen zai ba da ruwa.
Sai ku Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je haka. Imam al-Qurtubi ya ce al-asa, kalmar asa, sanda kenan, ma'arufun, sanannen abu ne, wa huwa sumun maqsurun, suna ne wanda yake a ƙarshen sa akwai alifun a furci ba a rubutu ba. An gane ko? Mu'annathun, to sannan suna ne wanda yake da tamacin lafazi a larabci. Wa alifuhu, alifun ɗinsa, munqalabatun an wawin, asalin tawawun ce. Asa alifin ta kai rubutacce ne ko ana ganin sa, da haka ismun ne maqsurun ba manqusun ba. To amma asalin alifin da ke cikin kalmar asa, in kun kalli kalmar, asalin alifin ɗin ƙarshen asalin sawawun ne. Ta yaya aka gano haka? Ta yadda kalmar take jujjuyawa. An gane ko? Ala asawaihi, wani mawaƙi ya ce ala asawaihi ma bariyun musharraqun. Kaga ala asawaihi, tasniyar kalmar da idafar ta zuwa ga mai ita ya nuna mana alifin ɗin asalin tawawun ce, domin wajen idafa an canja alifin ɗin an maida ita mai wawun, asawai. To kaga ya zama kenan asalin alifin ɗin wawun ce. Imam al-Qurtubi ya ce wal jam'u, akan yi wa kalmar jam'i a ce usiyu ko isiyu. Usiyu bi dammi al-ain ko isiyu bi kasri al-ain, amma bi kasri din mai kasarar yafi shahara kuma yafi fasaha, shi yasa shi Qur'ani ya faɗa fa idza hibaluhum wa isiyuhum a madadin wa usiyuhum. Amma a larabci sukan yi damma su ce usi a madadin isi, jam'i ne na al'asa, ana nufin sanda. To daka Ubangiji madaukakin sarki ya ce sai muka ce da shi ya daka da wannan sandar, kuma sai ya daka. Fanfajarat, sai dutsen da Annabi Musa din ya daka sai ya kece da ruwa. Al-Imam al-Qurtubi ya ce fil kalami hasbun taqdiruhu fadaraba fanfajarat. A cikin maganar akwai abin da aka shafe dan taƙaice zance. Yadda zancen yake shine fadaraba, sai Annabi Musa ya daka, fanfajarat, sai kwa dutsen ya kekkece. Sai ya ce wa qad kana ta'ala qadiran ala tafjiril ma'i wa shaqqil hajari min ghairi darbin. Ubangiji yana da iko ya sa dutsen ya tsage da kansa ba tare da Annabi Musa ya dake shi ba, kuma ya sa dutsen ya fitar da ruwa da kansa ba tare da dukan da Annabi Musa ya masa ba. To amma me yasa Allah ya ce daka, sannan ne da ya daka sai dutsen ya tsage, sannan ne kuma ya fitar da ruwa? Wannan min babil akhdhi bil asbab, dan a nuna maka hatta annabawa duk matsayinsu da darajarsu a wajen Allah, Allah baya ba su abu ba tare da sun yi aiki ba, domin ya ladabtar da ɗan adam akan yin riko da sababi, kada ya zama cima zaune. Kar kai tsammanin kai ne wani ɗan wane, da haka ba sai kai sana'a ba za ka samu kuɗi. Irin yadda muke da irin wannan tunanin a garin Kano, kaga mutum zabgegen ƙato lafiyayye sai a ce wai sharu ne, da haka ba zai yi sana'a ba. To ina aka ce sharifai ba sa sana'a? Sharifai me ake nufi da sharifai? Ba jikokin annaba ba? To su kansu annabawan suna sana'a. Ka gana na Maryamu uwar Annabi Isa, tana cikin halin naƙuda, tana cikin halin da ya kamata a kawo mata abinci, amma Allah ya ce tashi ki aiki. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Je ki girgiza itace ya zubo miki da 'ya'yan dabino sannan ki ci. Allah bai da ikon ya ce itace zubo, dabino zubo, amma ya ce tashi ki girgiza, tashi ki girgiza. To sannan malamai suka ce ka kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ɗauke shi daga duniya ya kai shi har saman sammai bakwai, Isra'i da Mi'raji. Amma zuwa Madina wanda bai kai ɗaya bisa malala gashin tinkiyar Isra'i ba, Allah ya ce taka da kanka ka tafi. Dan a nuna musu al-akhdhu bil asbab. A wannan tafiya ba irin gararin da manzo Allah bai gani ba, ba irin wahalar da ba a sha ba. To dan wannan ya nuna mana rayuwar duniya. Ina iyayen da suke sangarta ƴaƴansu su ki ɗora su akan sana'a, ba sa so su wahala a rayuwa. To ita duniya haka Allah ya yi ta, duk gatan ka sai ka wahala kake samun ta. Duk gatan mai gata bai kai annabawa ba a wajen Allah, amma duk da haka Allah ya tarbiyantar da su, ya ladabtar da su akan su tashi su yi aiki, sannan sai kuma biyan buƙata ya zo, sannan sai jin daɗi ya zo, sannan sannan sannan. Da haka Allah ya ce da Annabi Musa, doki Dutse da sandarka. Kamar kai ne a ce fita ka tafi kasuwa don ka samu abinci ko ka samu kuɗi, je ka yi sana'a, domin shine riko da sababi. Je ka yi ilimi, tafi makaranta in kana so ka zama malami, je ka yi sana'a ko je ka yi kasuwanci in kana so ka samu kuɗi. Amma kawai ka ce kana zaune wai za ka zama malami ba ka zuwa makaranta, kana zaune wai za ka yi kuɗi kuma ba ka da sana'a, wannan mafarki kake a farke, ya kamata ka farka. To shine Imam Al-Qurtubi ya ce wannan ababin riko ne da sababi Allah madaukakin sarki ya tarbiyantar da Annabi Musa wannan dan mu ma mu koyi. Kaga dai matsayi irin na Annabi Musa, yana cikin ulul azmi minar rusuli. To sannan a wannan aya cikin suratul Baqara Allah ya ce famfajarat, amma aya suratul A'raf sai ya ce fambajasat. Wa auhayna ila Musa idh istasqahu qaumuhu an idrib bi asaka al-hajara fambajasat. To akwai bambanci tsakanin infajara da inbajasa. Imam al-Qurtubi ya ce akwai bambanci. Al-infijaru shine farko farkon tsaga kafin ta wage. Idan abu zai tsage, da farko ƙaramar tsaga yake yi, to amma daga baya kuma sai tsagar ta ci gaba da me? Buɗewa. Yace to wannan ya nuna dutsen ya bi mataki mataki wajen tsagewa, sai da ya fara da ƙaramar tsaga, sannan ƙaramar tsaga kuma sai ta girma ta zama babbar tsaga. Farkon tsagewa shine famfajarat, ƙarshen tsagewar kuma shine fambajasat. Da haka babu cin karo tsakanin kissosin guda biyu, duk kissa ɗaya ce, sai dai wannan tana bayani akan wani ɓangare, waccan kuma tana cika wani ɓangare na bayani. To sannan yana daga cikin hikimar Ubangiji caccanja kalmomin. Malamai suka ce na farko dan kan labarin ya ishe ka, saboda ita kalma komin daɗinta a ɗabi'a ta ɗan adam, in yana yawan jinta to daɗin raguwa yake yi. To sannan kuma maimaita kalma ɗaya ta riƙe bakinka wajen ba da labari yana sa ka zama mara fasaha, mara azancin zance. Sai mutane su ƙosa da jin labarinka, sai su ƙosa da jin zancenka. Yanzu ko turanci ne mutum zaka ji yana okay okay, duk kalma sai ya sa okay, in bai wasa ba sai a sa masa Mr. Okay. Duk kalma sai ka sa okay, I see, ko ba haka ba? Muna yan sakandare akwai wani malamin mu, ya'ani ta kama bakinsa. Ya'ani da larabci kamar I mean ce da turanci. Duk kalma sai ya ce ya'ani, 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 shikenan sai zama malam ya'ani. To kaga babu fasaha. Ubangiji yana da fasaha, Qur'ani littafi ne mai fasaha, don haka ba a maiman kalma. To sannan malamai suka ce hikima ta biyu ko ta uku wajen caccanja kalmomin, dan a ƙara maka adadin vocabulary, a ƙara maka guzuri na kalmomin larabci, ya zama kana da gogewa. Shi Ƙur'ani duk da ba littafin koyar da larabci ba ne, amma yakan yi maka tukuici, yana tsaka da karantar da kai ilimi kuma sai ya ƙare ka da wata fa'ida ta luga. Da haka kaga yanzu mun san ma'anar infijar kuma mun san ma'anar inbijas. Kuma yanzu idan ana karanta kissar a suratul Baqara famfajarat, in ka ji sai ka ji daɗi. Idan aka tafi a Arab fambajasat, sai ka ƙara jin daɗi, domin kalmomin sun bambanta. Shi yasa zaka ga zubin ma duk da zancen ɗaya ne, amma zubin da siyaƙin ayoyin an ɗan sassauya shi. Anan wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asakal hajara fanfajarat. Amma a can wa idh istasqa wa auhayna ila Musa idh istasqahu qaumuhu. Kaga nan idh istasqa da ita aka fara, amma can kuwa istasqa ba da ita aka fara ba. Wa auhayna ila Musa idh istasqahu qaumuhu, nan istasqa liqaumihi, can istasqahu qaumuhu. Fa qul nadrib bi asaka alhajara, can ma haka, nan ma haka, amma fanfajarat fanbajasat. To da haka dai Imam al-Qurtubi ya ce wannan shine ma'anar al-infijar da kuma al-inbijasu. To sannan ya ce wa qara'a Mujahid wa Talha asharata aina, ashirata aina. Qira'ar jumhuru fanfajarat min husnata asharata aina, amma akwai qira'ar ashirata, ma'ana shinun din a madadin ai masa sukuni sai ya zama mai kasra, ashirata aina. Luga ce a larabci, ko ka ce ashara ko ka ce ashira, an gane ko? Ma'ana sai dutsen ya tsage tsaga ɗaya bayan ɗaya har guda 12.
Kamar kai ne yanzu ka ce kan famfo, kan famfo guda nawa? 12, yana bulbular da ruwa. To me hikimar dutse da ya tashi tsagewa ya tsage kafa kafa, ƙofa ƙofa 12? Saboda adadin ƙabilun Yahudawa guda nawa ne? 12 ne. Domin asalin Yahudawa ‘ya'yan Annabi Yakubu ne suka haife su, su kuma ‘ya'yan Annabi Yakubu su 12 ne, kowane ɗayansu ya haifi ƙabila ɗaya daga cikin ƙabilun Yahudawa. Shine iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yusuf ya ce na ga taurari 11. To nan babu shi a cikin lissafin taurari 11, ƴan uwansa 11 kenan. To in ka hada da shi sun zama nawa? 12. Shine Allah ya madaukakin sarki ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama. A wata ayar wa qatta'nahum musnatai asharata asbatan umama. Mun kakkasa su kabila 12 ne. To waɗannan kabilu na Yahudawa guda 12 kowace ba ta ga maciji da ƴan uwarta, gaba ake yi, baƙar gaba. Wasu malamai suka ce hikimar da yasa kowa aka yi masa kan famfansa, ‘yan kabila kaza ga nasu, wanne ga nata, wancan ga nata, dan kada garin ɗiban ruwa faɗa ya kacame. Saboda Allah yana son zaman lafiya, duk abin da zai samar da zaman lafiya Ubangiji yakan tanadar wa bayi dan gudun kar ai fitina. Shi yasa bayi su suke haifarwa da kansu da kansu fitina, amma asali Allah bai yi bayi dan su fitina ba. Duk kuma abin da zai haɗa fitina Allah ya raba shi. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba wai dan faɗan su ba ne, dan sauƙaƙa musu wahala ne, domin kowa ya ɗiba kai tsaye ya fi ɗebi ka bani. Yanzu a madadin ka zo ɗiban ruwa wani ya riga ka, ka jira sai ya gama ɗiba sannan ka ɗiba, ta yi buƙatar ka ta ruwa ta fi tasa, amma kuma shi ya riga ka zuwa, to kaga kai ka shiga halin kunci, ka shiga damuwa. To shi kuma Allah yana son sauƙaƙa wa bayi, shi yasa sai ya buɗe musu ƙofofin ruwan guda 12. Ubangiji ya ce qad alima kullu unasim mashrabahum, ko waɗanne mutane daga cikin Banu Isra'ilawa sun san inda za su je su shawo ruwa. To sannan malamai suka ce shi wannan dutse da Allah ya ce a dake shi kuma aka daka ya tsage ya fitar da ƙofofi na zubar da ruwa guda 12, shin dutsen sanannen dutse ne ko ba sananne ba ne? Ma'ana an san shi ko kowane dutse kawai Allah ya ce je ka daka? Waɗansu malamai suka ce ba a san dutsen ba, kawai da Allah ya ce fa kul nadrib bi asakal hajara, je ka daki dutse, suka ce al ɗin nan jinsiya ce, ma'ana duk wani abu da ke amsa sunan dutse in ka gan shi da ke shi zai yi wannan aikin, kuma wannan ya fi kaiwa matuƙa wajen mu'ujiza. Amma inda wani dutse ne keɓantacce aka ce da kashi, to an yadda mu'ujiza ce, amma kuma ba za ta kai me waccan ba. To shi yasa waɗansu malamai suka ce dutsen ba a san shi ba, al ɗin alhajara jinsiya ce, ba tana nufin ma'arifa ba ne ba, ba wai sanannen abu ba ne ba. Amma waɗansu malaman suka ce a alhajar ɗin nan ai alhajar al-ma'ruf, da ka al ɗin nan al ce ta'arifiyya, dutsen nan sananne je ka dake shi. Shi yasa Imam al-Qurtubi ya ce lammastasqa Musa liqaumihi umira ay yadriba inda istisqa'ihi bi asahu hajaran qila murabba'an turiyan min at-tur. Waɗansu malamai suka ce lokacin da Annabi Musa ya roƙa wa mutanensa Allah ya shayar da su ruwa, sai Allah ya ce da shi je kaka daki dutse, dutsen zai bulbular da ruwa. Sai Annabi Musa je daki dutsen. Wasu malamai suka ce dutsen sanannen dutse ne, wani ɓalgace ne ko ɓantare na dutsen Ɗur Sinin ko Sina, wanda ana faɗa wattini wa zaitun wa turi sinin wa shajaratan takhruju min turi saina ko saina ko sina, imma bi fathi sin aw bi kasriha. Da sina da sinin da saina duk abu ɗaya ne. Wani dutse ne wanda Allah ya girmama shi ya mutunta shi, wanda a wajen ne Annabi Musa yake zuwa ya yi magana da Allah. Innaka bil wadi al muqaddasi duwa, wanda yake a waje mai tsarki wanda ake kira da Wadi Duwa. Imam al-Qurtubi ya ce wa zukira, malaman tafsiri sun ambata annahum, cewa su Banu Isra'ilawa lam yakunu yahmiluna al-hajara, wannan dutsen ba sa ɗaukar sa in za su yi tafiya, ba wai tafiya suke da shi ba, Ma'ana da aka ce su dake shi suka daka, yake bulbulan musu da ruwa. To kuma ai in za su bar waje za su ci gaba da tafiya, tunda a halin tafiya ne, a tunanin mai tunani za su yi me? Za su ɗauke shi su ci gaba da tafiya da shi. To ba sa haka. Sun dai sha ruwan, ya bulbulan musu da ruwan, da suka tashi tafiya suka bar shi a nan. To amma dan mu'jiza, shi dutsen da kansa kuma yake bin su. Duk inda suka je za su zauna sai su tarar shi ma ya zo. Kuma suna buƙatar ruwa kawai sai su je sai bulbulan musu da ruwa, sai su ci gaba da amfana da ruwa. Shine ya ce lakinnahum, sai dai su, kanu, sun kasance, yajidunahu fi kulli marhalatin ala manzilihi, sukan tadda shi a duk inda suka je a matsayin masauki, sai su ga ya biyo su. Alal min al marhalati al ula, tun daga wajen farko da suka fara amfani da shi. Wa hadha a'zamu fil ayati wal ijazi, wannan kan yafi kaiwa matuƙa wajen nuna mu'jizantaka. Imam al-Qurtubi ya ce wa qila, a wani kaulin kuma an ce innahu yutlaqu lahu ismul hajari liyadriba Musa ayyi hajarin. An kira shi da sunan hajar ne ba wai dan an san shi ba, sai dan kawai Annabi Musa ya je ya daki kowane dutse sha'a da ya ga dama. Sai ce wa hadha ablagu fil ijazi, wannan ma yafi kaiwa matuƙa wajen nuna mu'jizantaka. Wa qila, a wani kaulin aka ce inna Allaha, lalle Allah madaukakin sarki, amarahu ay yadriba hajaran bi ainihi bayyanahu li Musa. Wani dutse ne Allah ya ce Annabi Musa ya daka, kuma Annabi Musa ya je ya daka, kuma dutsen an san shi. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair ya ce huwa al-hajaru alladhi wada'a alaihi Musa thawbahu lamma huwa al-hajaru alladhi wada'a alaihi Musa thawbahu lamma igtasala. Shine dutsen da Annabi Musa ya dora tufafinsa akai lokacin da yake wanka, wanda ayat suratul Ahzab ta yi magana akai, ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu, wanda ya tabbata cikin sababin nuzul. Wata mutanen Annabi Musa cikin cutarwar da suka yi masa, wata rana kawai aka wayi gari a garin su ana masa shari cewa wai yana da gwaiwa. Saboda su Banu Isra'ila yana daga cikin miyagun ɗabi'unsu, idan za su yi wanka sukan tuɓe tsirara a gaban juna, suna kallon juna suna wanka, irin yadda zaka ga 'yan ƙauye suna yi a bakin rafi. To haka Banu Isra'ilawa suke. To shi kuma Annabi Musa, tunda Allah ya aiko shi, saboda girma da mutuntaka na annabta, baya tuɓewa a gaban su in zai yi wanka. Duk lokacin da zai yi wanka sai ya je wani waje kewayayye suturtacce, sai ya wankansa a can. To shine sai suke yaɗa jita-jita, ai ba komai yasa Annabi Musa baya wanka a gaban mutane kamar yadda kowa yake yi ba, sai dai shi yana da gwaiwa ne. To sai Allah yake so ya kuɓutar da shi daga wannan shari da kage da suka yi masa. To shine wata rana Annabi Musa yana wanka, ya tuba kayansa, ya dora akan dutse. Kawai sai Allah ya umarci dutsen da ya gudu da kayan. Kawai sai dutsen ya gangara cikin ruwa, sai ya tafi da kayan. Ruwan kuma daman yana kewayowa ne ya dawo cikin gari. Kuma su Banu Isra'ilawa ta cikin gari a gefen ruwan nan majalisunsu na zaman hira yake. To Annabi Musa da ya ga dutse ya tafi masa da kaya, hankalinsa ya tashi, ya bi dutsen a guje akan ya ɗauki kayansa, shi kuma dutse yana ta gudu. Annabi Musa bai yi aune ba sai gashi tsakiyar gari kuma tsirara. Duk 'yan zaman dandali da majalisa sai da suka gan shi tsirara. Allah ya yi haka ne don ya kuɓutar da shi daga wancan sharrin, shine kallazina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu. To shine Annabi Musa daga baya da ya tarar da kayansa, ya ɗauke su daga kan dutse, kuma ya fito da dutsen daga ruwa, ya sa sanda ya rinka dukan dutsen. Wasu malaman kamar Sa'id ibn Jubair ya ce wannan dutsen da aka ce Annabi Musa ya dakawa mutanensa shi dan ya ba su ruwa, shine dai wancan dutsen da ya gudan masa da kaya. Amma wannan maganganu ne na malaman tafsiri, babu wani nassi da yake tabbatar da haka. Kawai dai Allah ya ce da Musa ka daki dutse, Musa ya daki dutse, dutse kuma ya fitar da ruwa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce qad alima kullu unasin mashrabahum. Kalmar mashrab ay mawdi ash-shurbi, wajen sha, ala wazani maf'al, wajen sha, an gane ko? To da ka qad alima kullu unasin, kowane mutane daga cikin Banu Isra'ilawa, ai kullu sibtin, kowane dangi sun san mashrabahum, inda za su je su sha ruwa. Shine sai Allah ya ce kulu, maka ce da su ku ci, washrabu, kuma ku sha, wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Anan ma Imam al-Qurtubi ya ce kulu washrabu, ku ci ku sha, ya ce fil kalami hazfun, an yanke wani abu a cikin maganar.
Asalin zancen wa qulna lahum kulu washrabu, kuma muka ce da su ku ci ku sha. Ma'ana ku ci daga abincin da aka halatta muku kuma ku sha daga ruwan da dutse yake bulbulo muku da shi. To wannan umarnin ana kiransa da amru ibaha, umarni ne na halacci, ba ana nufin dole ba. Ka ci in kana da buƙatar ci, ka sha in kana da buƙatar sha, in kuma baka da buƙata fa shikenan, amma dai cin daga abin da aka halatta, shan daga abin da aka halatta halal ne gare ka. Domin kada wani ya ɗauka cewa kulu washrabu, ku ci ku sha, ma'ana dole ne sai an ci, dole ne sai an sha. A'a, wanda ya ga ba zai ci ba ya bari, bai yi laifi ba, in dai cin rashin cin ba zai kai shi ga halaka ba. An gane ko? Da haka ku ci, muka ce da su ku ci kuma ku sha, min rizqillahi, daga arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yaɗa barna a ban ƙasa kuna mabarnata. Lafazin al-afyu ko al-ifyu da al-fasadu duk ma'anarsu ɗaya ne. Kada ku yi barna a ban ƙasa kuna mabarnata. To amma an canja lafazin ne dan a ƙarfafi lafazin farko da lafazi na biyu. A madadin Allah ya ce wala ta'thaw fil ardi afina, kada ku yi barna a ban ƙasa alhalin kuna mabarnata, sai ce wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kada ku yi barna a ban ƙasa kuna mabarnata. Da al'asiyu da alfasadu duk ma'anarsu ɗaya. Da haka kaga nan ma an ƙara mana me guzuri na kalmomin Larabci. Mun san al'asiyu bi ma'ana alfasadu, alfasadu ma bi ma'ana alfasad. Duk da wasu malamai suna cewa al'asiyu shine makurar ƙarshe ta barna. Idan mutum ya ƙure malejin barna to shine sai a ce asa. An gane ko? Shine shiddatul fasadi. Amma dai malamai suka ce da al'asiyu da alfasadu duk ɗaya ne. To sannan abin da ake nufi a nan suka ce barna wanda ba maɓarnaci ba yana iya barna. To amma duk wanda yake kuma sannan asalin barna maɓarnaci ke barna, amma ba dole ba ne duk wanda ya barna ka ce da shi maɓarnaci. Mutumin da bai saba yi ba aka samu kuskure yayi sau ɗaya, ba za ka ce da shi maɓarnaci ba. Amma mutumin da ya mai da barna kullum halayyarsa to ya zama me? Maɓarnaci. Da haka Allah yana cewa kada ku zama maɓarnata a ban ƙasa, ma'ana ku mai da barnar ta zama ɗabi'a ku. Amma dan sau ɗaya ko sau biyu mutum ya yi kuskure to wannan daban. Kamar yadda ba dukkan wanda ya ƙarya ba ne fa maƙaryaci, kamar yadda ba dukkan wanda ya gaskiya ba ne kuma mai gaskiya. Wanda gaskiya ta zame masa ɗabi'a ita ce mafi yawa na aikinsa na yau da kullum, to shine mai gaskiya. Amma mutumin da ya gaskiya sau ɗaya ya yi ƙarya tara, kaga ba za ka ce da shi mai gaskiya ba, maƙaryaci ne amma ya yi me? Ya yi gaskiya. Shine abin da manzo Allah ya faɗa wa shaiɗan lokacin da Abu Huraira ya faɗa masa cewa wani mutum yana zuwa yana ɗiban kaya, sai manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kazub, yayi maka gaskiya amma fa ka sani asali maƙaryaci ne. To da ka wala ta'asaw fil ardi, kada ku yi barna a ban ƙasa, mufsidina, har barnar ta zame muku jiki, ku zama kullun cikin ta. Allah madaukakin sarki baya son haka. To shine mala ya ce kalmar kulu washrabu min rizqillahi wala ta'asaw fil ardi mufsidin halan muakkada, hali ne abin ƙarfafa, li amiliha, ga amilinta, min asa ko min isiyin bi kasril musallasati, ko min asiya bi kasril musallasati, da yiwa ca mai ɗigo uku kasra, asiya kenan a fi'ili madi, ai afsada, yayi barna. Sai Allah ya ce mi
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Ubangiji ya sake cewa wa idh qultum ya Musa, daɗa tuna musu wata ni'imar da muka yi musu yayin da suka ce ya Musa, suka kira Annabi Musa da sunansa tsirara. Domin kalmar wa idh, wadhkur, wa idh da ake ta nanatawa, ana ƙidanya musu ni'imomi ne da aka yi musu, su kuma suka butulce. Kowace ni'ima idan aka faɗe ta a take kuma za a faɗi kafircin da suka biyo baya da ita. A madadin godiya ga laifin da suka yi wa Allah bayan wannan ni'imar da ya musu. To ni'imar baya ta istisqa'i ta gabata, kuma abin da ya biyo baya na butulci shi ma zai biyo baya. Shine Allah ya ce wa iztina musu yayin da qultum suka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, mu fa ba za mu iya haƙuri akan abinci ɗaya ba. To kalmar ya Musa ya nuna maka rashin ladabi da rashin kirki irin nasu. Suna kiran sunan annabawa tsirara, babu girmamawa, ba ya Rasulallah, ya nabiyallah, ya kaza ya kaza. Waɗansu malaman suka ce a'a, nan ba za a ce ba su da ladabi ba, su tayu a shari'a su yin hakan halal ne, amma mu ne a shari'ar mu hakan ba halal ba ne, tunda mu Allah ya hana mu, ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da, kar ku sanya kiran sunan annabi tsakaninku kamar yadda kuke kiran junanku. To haka na Allah madaukin sarki mu ya ladabtar da mu da yadda za mu ke magana a gaban annabawa. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Kaga duk waɗannan adab ne, ladubba. To su banu Isra'ila wasu malaman suka ce su ba su da wannan a shari'a su, shi yasa su suna iya kiran sunan annabin su tsirararsa, suna iya ɗaga masa murya, suna iya kiransa da harfin nida, ya wani. To dai Allah ya ce yayin da kuka ce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, mu ba za mu iya haƙuri akan abinci guda ɗaya ba. To me ake nufi da abinci guda ɗaya da suke nufi a nan? Malamai suka ce ai a baya an yi maganar almannu wassalwa, wa dhallalna alaykumul ghamama wa anzalna alaykumul manna wassalwa. Suka ce mannu da salwa shine da'amin wahid. To menene mannu da salwa? A lokacin bayani a baya mun faɗi mannu da salwa. Wasu sun ce mannu wani ruwa ne mai sauka daga sama kamar zuma, salwa kuma soyayyen ɗan shila. Wasu malaman suka ce a mannu wani ruwa ne mai sauka daga sama kamar zuma, salwa ɗin kuma ita ce zumar, ma'ana mahaɗin zuma ne. Idan ka sha zuma babu mahaɗi, to kamar kai ne ka ci tuwo ba miya, kamar ka sha fura ne babu isasshen nono. To su banu Isra'ila dan Allah ya cika musu ni'ima ya ba su zuma da mahaɗin zumar, wanda mu har yanzu zuman muke sha babu mahaɗinta. To su an musu 19 ta arziki, wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna was salwa. To idan mun fassara mannu da salwa a matsayin duk abu ne mai ruwa-ruwa, zuma da mahaɗinta, wani ruwa mai kama da zuma, suka ce to kenan ya halatta a kira abu mai ruwa-ruwa da sunan abinci, ɗa'am, a madadin a kira shi da suna sharab. Malamai suka ce ƙwarai ko daman Qur'ani yakan kira abu mai ruwa-ruwa ɗa'am, an gane ko? Kamar yadda Allah ya gaya wa Ɗaluta da mutanensa, inna Allaha mubtalikum binahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Kaga lam yat'amhu bai ɗanɗana ba. Da haka suka ce ana iya gaya wa abinci mai ruwa-ruwa da'am. Fa idza ta'imtum fantashiru, in kun ci kun sha ku kama gaban ku, a ayar suratul Ahzab. Wasu malaman suka ce mannu da salwa abinci ne mai ruwa-ruwa da kuma mai guda-guda, ruwan zuma da soyayyen ɗan shila. To shine aka dunkule sai aka ce in an ci, lan nasbira ala da'amin wahid. Kamar yadda wancan aya ta suratul Ahzab, fa idza da'imtum fantashiru, ana nufin idza da'imtum wa sharibtum fantashiru, in kuka ci kuka sha. To saboda shi ci shine ginshiki, sha yakan biyo bayansa ne. So da dama sai akan bawa sha sunan me ci, an gane ko? Yanzu mutumin da ya ci tuwo, ai ko ba a gaya maka ba an san da me ya ci, da miya, amma ba a cewa ya ci tuwo ya sha miya.
Kawai sai a rinjayar da ɓangaren cin akan shan, saboda ita miya ma a ɗabi'arta ba za ka sha ta kawai ba, sai da me? Sai da tuwo. Suka ce kamar fura ne da nono. Ai duk wanda ya sha fura da nono, ya sha fura ya sha nono, ya ci mai tauri ya sha mai ruwa ruwa. To amma kawai sai ka ce ya sha fura, a madadin ka ce ya sha fura ya sha nono, ko ya ci fura ya sha nono. To haka wasu malamai suka ce. Da haka dai suka ce lan nasbira ala ta'amin wahid, mu fa ba za mu iya haƙuri akan abinci ɗaya ba. To malamai suka ce wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Shi ɗan adam komin daɗin abu in dai zai ci yau ya ci gobe ya ci jibi, to sai ya yi me? Sai ya gundure shi. Haka ɗabi'ar ɗan adam take. Yanzu kaga abin da Banu Isra'ilawa suka ce su ya gundure su, su ba za su iya haƙura ba. Yanzu kai neman sa kake ba za ka samu ba. Kuma ko kai ɗin aka baka shi yau aka baka gobe, shine abincin ka yau da gobe da jibi, kai ma sai ya gundure ka. Da haka kar ka zarge su, kar ka zarge su. Yanzu ku kalli nama, waye baya son nama? Nama yana daga cikin mafi tsadar abincin da muke so a yau, kuma ba kowa yake samu ba. To amma idan sallah ta yi, ba wai ɗan adam ba ko dabba, yanzu in kana da wani zulamamman kare ko wata zulamamman kyanwa ko wani zulamamman muzuru mai cin nama, ranar sallah tara masa naman ka gani, in ya ci ya ci sai ya gudu. Sai ka ga wajen naman ma in ana aikin baya so ya zo, ya fita daga kansa. To ko kai yanzu ka ci yau ka ci gobe, jibi ƙanshinsa ma ba ka so. To wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un ɗan adam, gundura. Abu yakan ginshe mu. To shi yasa zaka ga komin darajar abu in kana haɗa shi da wanda bai kai shi darajar ba, to shi wanda bai kai shi darajar ba sai ya rinka taimaka masa, yana tallafarsa, yana sa ba za ka gundura da shi ba. Yau ka ci tuwo da miya, gobe kuma sai ka ci mafi daɗin abincin da ka fi so, nama ne menene. To wannan tuwo da miya ko da bai kai wancan daɗi ba, yana taimaka maka ne na wancan kai ya gundure ka. Wata rana sai a wayi gari komai kana da shi na abinci, amma yau ɗan malele kake jin ci. Komai kana da shi na abinci, amma yau kawai garin rogo kake so ka sha. A ce yanzu wani ma har da garin rogo, to ya za a yi? Har shugaban ƙasa wani lokaci sai ce kawai yau garin rogo yake so. Na taɓa ganin hoton Obasanjo yana mulki yana shan garin rogo. To kai in ka ɗauka shan garin rogo talauci ne, to a wajen shugaban ƙasa kuma fa ba talauci ba ne. Dan a tallafi nama ne da sauran abubuwan da ake ci, an ci an ci ya isa, to kuma bari a ɗan taɓa na ƙasa. Daka lan nasbira ala ta'amin wahid, mu dai ba za mu iya haƙura ba akan abinci ɗaya. To a nan malamai suka ce ba rashin haƙurin nasu ba ne rashin ladabin, ba shine abin zargin ba, ƙorafin shine zargin. Ai da sai su roƙi Allah a girmamance a mutunce, ubangijin da ya ba ku zuma ya ba ku soyayyen ɗan shila, sai ya kasa ba ku goruba, sai ya kasa ba ku tafannuwa, sai ya kasa ba ku kaza. To amma hanyar da za ku bi ku roƙe shi ita ce ba ku sani ba. Haka a nan rashin ladabin su cewa Annabi Musa mu fa ba za mu iya haƙuri ba, a madadin ud'u lana rabbaka, roƙan mana ubangijin naka ya canja mana ko ya ƙara mana, to wannan ya fi ladabi. Da haka ya kamata mu gane idan Allah ya mana ni'ima muke son wata, to ba raina wacce aka yi mana da farko ya kamata mu yi ba, sai mu rusuna ga Allah mu gode masa, sai kuma mu nemi ƙari. Ko da wannan ƙarin da muke nema bai kai wanda muke ciki ba, tunda muna buƙata Allah zai iya mana. Ina fata an gane. To da haka suka ce da Annabi Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, mu fa ba za mu iya yin haƙuri ba bisa ga salon abinci guda ɗaya da kullun shi muke ci, ana nufin mannu da kuma salwa. Fad'u lana rabbaka, roƙan mana ubangijin naka, yukhrij lana, ya fitar mana, mimma tumbitul ard, daga abin da ƙasa take tsirarwa. An gane ko? Min bakaliha, na daga mabunkura ƙasa, wa qissaiha, da dangin duma, wa fumiha, da tafannuwa. A wani ƙaulin suka ce hinda alkama, wa adasiha, da jan wake, shine adas na Banu Isra'il, wa basaliha, da albasa. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce da su bayan sun gama wannan koke, atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair, yanzu za ku nemi a musanya muku da na ƙasa a madadin na sama, a janye muku mafi amfani mafi alkhairi, a kawo muku wanda amfaninsa bai kai ba na ƙasa da shi. Shine atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair. Mala ya ce allazi huwa adna billazi huwa khair ay ashrab, ay akhassu bil ashrab. Yanzu kuna neman a musanya muku na ƙasa ƙasa bil ashrafi, A madadin na sama sama, a ɗauke na sama saman a kawo na ƙasa ƙasa. Domin duk wannan abin da suka faɗa bai kai mannu da salwa ba. Ku ji fa abin da suka ce, mimma tumbitul ard, abin da ƙasa take tsirawa. Shi asali mannu da salwa daga sama yake zuwa. Yanzu su a madadin na sama a kawo musu na ƙasa, to da na sama da na ƙasa a haɗa, kaga na sama maɗaukaki ne, na ƙasa kuma fa makaskanci ne, shine adna, wancan kuma allazi huwa khair. To wannan kenan. Sannan Annabi Musa ya ce, ai mala ya ce kai ata'khuduna badalahu, yanzu ku kun yadda a baku wannan a madadin wancan, a ɗauke muku wancan. Wal hamza lil inkari, alhamza da ke cikin atastabdiluna alhamza ce ta inkari, ma'ana bai kamata ku yi haka ba. Fa abau, amma suka ki an yarji'u, su dawo daga wannan abin da suka nema. Fada Allah ta'ala, shi ku Annabi Musa sai ya roƙa musu Allah kamar yadda suka nema. Fa qala ta'ala, shine sai Allah ya ce da su ihbitu misran, to ku je ku shiga kowane birni daga cikin birane in kun so, shine misran min al amsari, kowane gari ma in kuna so ku je ku shiga mana. Yanzu tafannuwa tana buƙatar sai an kawo ta daga sama ne? Albasa tana buƙatar sai an kawo ta daga sama ne? Wani ƙauye ne zaka je babu albasa ba tafannuwa? Haka shine Allah ya ce ku je duk wani gari da kuke so ma ku shiga mana, za ku samu wannan. Ai yanzu dangin dima, idan aka ce dangin dima ba wai dima ba, irin su kankana duk dangin dima ne, irin su kabewa dangin dima ne, irin su gurji dangin dima ne. Yanzu duk irin waɗannan sai an kawo daga sama? Wannan ai is ordinary, is available, wannan a ko ina akwai shi. Ma'ana ka ce Allah Maɗaukakin sarki kamar ya fusata ne. To ku je in wannan kuke so, kowane gari ma ku zagaya za ku samu. Ba kwa buƙatar sai kun zo kun gaya wa Annabi Musa bakan magana ko su kun yi kaza ko su kun yi rashin ladabi kafin ku samu wannan. Ai wannan ma akwai shi a ko ina ma za a iya samun sa. Wannan shine ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum, ay inzilu ayyata baldatin min albuldani, ku je ku sauka a kowane gari daga cikin garuruwa. Fa inna lakum ma sa'altum, ay fa inna lakum fihi ma sa'altum, duk abin da kuka roƙa din za ku tarar da shi a ciki, minan nabati, na dangin tsirrai. An gane ko? Allah ya ce wa duribat alaihim dhilla, kuma sakamakon haka sai muka dora musu kaskanci, wal maskana, da talauci. Malai ce az-zull wal hawan, kaskanci da wulakanci. Tun daga wannan rashin ladabi da suka yi wa Allah, suka yi wa Annabi Musa, Ubangiji ya fusata ya jefe su da wannan. Almaskana ay atharul faqari, muka dora musu cutar ciwon talauci, ba wai talaucin ba, ciwon talauci. Akwai bambanci tsakanin ciwon talauci da me talauci. Mutum zai iya zamawa mai kuɗi amma yana da ciwon talauci. Ciwon talauci shine rashin wadatar zuci. Ko nawa zaka bashi ba zai koshi ba da kuɗin, kuma yana da kuɗin ba zai iya sakewa ya ji daɗin su ba. Wannan ciwon talauci kenan. Shine abin da Allah ya jarabci Banu Isra'il, suna da kuɗi amma kuma suna da ciwon talauci, shine ma'anar almaskana. Ubangiji ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah. Waɗansu malaman suka ce asarul faqari min as-sukuni wal khizi, na daga as-sukun shine kaskanci, wal khizi da kunyata. Fa hiya lazimatun lahum, mala ya ce wannan cuta za ta ci gaba da kasancewa tare da su, wa in kanu agniya, a koda suna da kuɗi a zahiri a ganin ido. An gane ko? Lizumi dirhami almadrubi lisakanihi, irin zaunewar kuɗi wanda aka kera a daidai kwaroron kera shi, ma'ana irin yadda kuɗi irin wanda ake buga su a cikin me ake cewa mazubi, wanda za a zuba ya fitar da shati da komai ko rami ko makamancin haka. To irin wannan nacewar da kuɗi yake yi wa irin wannan waje in an sa shi ya zauna daidai, to irin wannan nacewar talauci zai wa Yahudawa. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka juyo da fushi daga Allah. Zalika bima asaw, ay zalika al-madrub wal ghadab, ko zalika ad-darb wal ghadab, wannan dora musu talauci da kaskanci da fushi da Allah ya da su, bi annahum dan su, ay bi sababi annahum, saboda su, kanu yakfuruna bi ayatillah, sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina, kuma suna kashe annabawa, ka Zakariya, kamar annabi Zakariya, bi ghairi al-haqqi, ba tare da haƙƙi ba, ai zulman, bisa ga zalunci. Zalika, wannan, bima asau, yana daga abin da suka yi na sabo, wa kanu ya'taduna, kuma sun kasance yan ta'adda, ay yatajawazuna al-hadd fil ma'asi, suna wuce gona da iri wajen saban Allah. Malai ce wa karrarahu Litta'akidi, Allah ya maimaita wa kanu ya'taduna din bayan ya ce bima asau, domin a ƙarfafa kalma ta biyu da ta farko, kalma ta farko da ta biyu, ta'kidan ma'anawiyan. Wannan aya al-Imam al-Qurtubi yayi tsince-tsince na ilimi a cikin ta, ya ɗauki kalmomi da yawa wanda a ciki idan muka bibice su akwai fa'idoji na ilimi. Misali daga ciki faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idh qultum ya Musa, ya ce kana hadha alqawlu minhum. Wannan magana da suka faɗa ya sun kasance sun faɗe ta ne fitihi, a lokacin da suke cikin ɗimuwa, ba lokacin da suka fita daga ɗimuwa ba. To kaga idan ka lura da wannan kenan zaka ga ayoyin da muke karantawa ba wai a jere daga abin da ya faru a na farko sai na biyu ba ne, a'a, kawai dai ana gaya maka cikin abubuwan da Banu Isra'ilawa suka yi wa Allah na laifi akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ko da na farkon da aka faɗa tayu ba shine na farkon faruwa ba, na biyun tayu ba shi ke biye masa ba, tayu ma na uku shine na farko, na farko kuma shine na biyu, na biyu kuma shine na uku. Domin sau da dama za ku ji idan muka dawo maganganun malaman tafsiri sai su ce wannan abu ya faru ne bayan an fita daga tihu, ko su ce wannan abu ya faru ne kafin a fita daga tihu. Kuma ta yi wanda suka ce ya faru kafin a fita daga tihu ɗin shine wanda ya zo a farko, a na biyu, wanda kuma suka ce ya faru ne bayan an fita daga tihu shine ya zo a farko. To da haka mu lura da kyau, kada mu ji kamar ana kwan gaba kwan baya a cikin magana. Abin da Allah yake nufi a nan lissafa mana laifuffukan su, ba wai jeranta mana su na ɗaya da na biyu da na uku ba. A'a, cikin laifin da suka yi, qultum lan nasbira ala ta'amin wahid. Cikin laifin da suka yi, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Cikin laifin da suka yi kaza kaza da kaza, amma ba wai ana nufin a jeranta ba. An gane ko? Daka li mutlaqi dhikri ne la litartib, kawai ambatan ake so ba wai jerantawa ba. To sannan da ya ce ala ta'amin wahid, ya ce yutlaqu ala ma yut'amu wa yushrabu. Abinci akan faɗe shi ga abin da ake ci ko ake sha, kamar yadda mun faɗa da ayoyin da malam ya istishhadi da su, wa man shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu wa man lam yat'amhu, da kuma fa idza da'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadith da makamantan haka. To sannan kalmar albaqal, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqaliha. Al-imam al-Qurtubi ya ce kalmar albaqalu, wanda da Hausa malaman Hausa suke fassara ta da mabunkura ƙasa, shine dukkanin wani tsiro da baya reshe sai dai ya shiga cikin ƙasa ko kuma ya yi yaɗo a ƙasa. Domin akwai bambanci tsakanin tsirrai, akwai masu yin itace su yi reshe, su ake kira shajar. Akwai waɗanda ba sa yin itace su yi reshe, sai dai ko su shiga cikin ƙasa ko kuma su yi yaɗo a saman ƙasa. Kaga kamar doya, doya tana yin itace amma kuma asalinta a ina take? A ƙasa. To amma idan ka ɗauki makani, dankali, su waɗannan asali ma gaba ɗaya yaɗo suke a ƙasa. An gane ko? To waɗannan duk suna cikin mabunkura ƙasa, kamar irin abin da ake cewa rizga, ko abubuwa ne wanda su ƙasa suke shiga. To haka nan dangin duma wanda su kuma yaɗo suke gaba ɗaya. To waɗannan gaba ɗaya ko dai ka kira su da suna albuqul, jam'in albaqal, an gane ko? Ko ka kira su annajam. Annajam tsirrai masu yaɗo, shine Allah ya ce annajamu wa shajaru yasjudani. Da annajamu dangin tsirrai masu yaɗo, wa shajaru da dangin tsirrai masu itace su reshe, yasjudani duk suna rankwafa ga Allah, su ne masa biyayya. To da haka wannan shine ma'anar kalmar albaqalu. Al-Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa amma kalmar fumiha mimma tumbitul ardu min baqaliha wa qithaiha, kai kalmar qitha, qitha suka ce dangin duma, an gane ko? Suka ce qitha dangin duma, ka iya kiran kabewa, ka iya kiran kankana, ka iya kiran gurji, gwanda da makamantan haka. To amma kalmar fum, Imam al-Qurtubi ya ce ukhtulifa fil fumi, malamai sun yi saɓani game da kalmar fum. Wasu ka ce fumu shine thumu, thumu shine tafannuwa. A ka'ida Larabawa sukan canja fa'un da sa'un, a wajen fum sai su ce fum, an gane ko? Da haka shi yasa wasu malamai suka ce da fumu da thumu duk ɗaya ne, thumu shine tafannuwa. Da haka wasa'u tubaddalu min alfa'i, Imam Da Qurtubi ya ce sa'un ana canja ta a maida ita fa'un, kamar yadda a hakan ya zo a cikin maganganun Larabawa da yawa, kamar magafir sai su ce magasir, a madadin fir sai su ce sir. Kuma ya kawo baitutukan waƙa da suke tabbatar da haka. Wani mawaƙi ya ce kanat manaziluhum idh dhaka zahiratan fiha al-faradisu wal fumanu wal basalu, a madadin wasumanu sai ya ce wal fumanu wal basalu. A wani mawaƙin kuma yake cewa wa antum unasun lisamul usuli ta'amukumul fumu wal hawqalu. Kaga alfum bi ma'ana as-sum. Imam al-Qurtubi ce wakila, a wani kaulin an ce alfumu abin da ake nufi da humu alhinda, ita ce alkama, kamar yadda malam a cikin Raddul Azhan wannan shine abin da ya rinjayar. To amma Abdullahi dan Abbas ya kafa hujja da cewa lokacin da wani ya tambaye shi menene fumiha, sai ya ce annahu alhinda, alkama shine fumu. Sai ya kawo baitin waƙa na wani daga cikin mawaƙan jahiliya, ya ce qad kuntu agnan nasi shaksan wajidan waradal madinata an zira'ati fumin, fumin bi ma'ana fumin. Yace qad kuntu, na kasance, aganan nasi, mafi wadatan mutane, shaksan, a karan kaina, wajidan, ina da wadata, waradal madinata, na shiga garin Madina, an zira'ati fumin, kuma na yi noman tafannuwa, na yi noman alkama kai, an zira'ati fumin, na yi noman alkama. To sannan Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa kalmar zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llah, ya ce menene kafircin da suke yi? Shine ƙaryata saƙon da annabawa suka zo musu da shi. Dukkanin wani annabi da ya zo musu da bayanin annabtarsa ko ya zo musu da littafi, sai su ƙaryata. Shine wannan yana daga cikin mafi girman laifin Yahudawa, innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, har zuwa ƙarshe. To sannan kalmar yaqtuluna an-nabiyyin, kalmar annabiyin jam'i ne na annabiyu, annabiyin jam'i ne na annabiyu. Akan yi jam'i a ce al'anbiya'u, shi ma jam'i ne na me? Annabiyu. Dukkanin jumhurin makarantan Qur'ani sun karanta da annabiyina bilya, an gane ko? Amma Imamu Nafi yakan karanta annabiyin, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna nabiyin bil hamzi. Duk inda kalmar nabi'ina ta zo a Qur'ani da haka Nafi ya karanta, sai waje biyu kadai a mufrad ɗinta ya karanta bil ya bidunil maddi, a madadin nabi'u ya karanta ta da nabiyu a cikin suratul ahzabi, la tadkhulu buyutan nabiyyi, a madadin nabi'i, la tadkhulu buyutan nabiyyi illa ay yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu, da kuma wamra'atan mu'minatan in wahaban nafsaha lin nabiyyi a madadin lin nabiyyi. Da shine Imam al-Qurtubi yake cewa wa ruya anil Hasan yuqattaluna, an karanto, an rawaito daga Hasan al-Basri, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtulun, ya karanta da wa yuqattilun. Wa anhu aidan, to haka nan daga Hasan al-Basri har ila yau, kal jama'a, kamar sauran makaranta. Yace wa qara'a Nafi'u, Nafi'u ya karanta annabiyina da annabi'ina bil hamzi, da alhamza a madadin biliya, haythu waqa'a fil qur'ani, a duk inda ta zo a Qur'ani. Yace illa fi mawdi'aini, sai a waje biyu, fi suratul Ahzab, cikin suratul Ahzab sai ya ce in wahaban nafsaha lin nabiyyi a madadin lin nabiyyi. Sannan wala tadkhulu buyutan nabiyyi a madadin buyutan nabiyyi. Yace fa innahu qara'a bila maddin wala hamzin, babu madda a nan kuma babu hamza. To sannan ya ce wa yujma'u nabi'u anbiya'u, akan yi wa kalmar nabiyu jam'i anbiya'u ko nabiyuna ko anbiya'u ko nabiyuna. To sannan tana da wani jam'in na daban, shine nubba'u. Nubba'u shi ma jam'i ne na nabi'u. To shine ya ce wa qad ja'a fi jam'i nabiyyin nubba'u. Qala al-Abbas ibn Mirdas as-Sulami yamdahu an-nabiyya, ya ce ya khataman nubba'i innaka mursalun bil haqqi kullu huda sabili hudaka. Wani daga cikin mawaƙan Larabawa yana wasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya khataman nubba'i a madadin ya khatamal anbiya'i ko ya khataman nabiyina, sai ya ce nubba.
Domin ana yin irin wannan jam'in a Larabci duk da ba shi da yawa. Sannan al-Imam al-Qurtubi ya ce, fa in qila, idan mai magana ya ce da kai, hadha dalilun ala annahu qad yasihhu ay yuqtala bil haqqi, da Allah ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqq, suna kashe annabawa bighairi al-haqqi, ba tare da gaskiya ba, ma'ana ba tare da sun musu laifin da suka cancanci su kashe su ba. To ai wani zai iya cewa, a to kenan annabawa suna iya laifin da ya cancanta a kashe su dan shi? Shine Imam al-Qurtubi zai ba da amsa, ya ce babu wani laifi da annabi zai yi wanda zai cancanci kisa, saboda su annabawa ma'asumai ne. Duk laifin da za ka yi ka cancanci hukuncin kisa, to su asali ba sa yin sa. Da haka kada wani ya canja wa Allah zance, ya ce da aka ce suna kashe annabawa ba da gaskiya ba, ya ce to kenan ya nuna hakan akwai laifin da za su annabawa suke iya yi, in an kashe su an yi daidai. To ba haka ba ne. Imam al-Qurtubi ya ce idan mutum ya ce maka haka, kila lahu, sai ka ce da shi laisa kazalika, ba haka ake nufi ba. Wa inna ma kharaja hadha makhraja sifa, kawai an faɗi wannan kalma ce dan bayanin sifa, liqatlihim, dan kisan da su Yahudawa suke wa annabawa, annahu, cewa irin wannan kisan zulmun, na zalunci ne, wa laysa bi haqqin, ba na haƙƙi ba ne. Sannan Imam al-Qurtubi ya sake cewa fa in qila, idan wani ya ce da kai, kaifa jaza ay yukhalla bainal kafiri, ay yukhalla bainal kafirina wa qatlil anbiya'i, qila dhalik, ta yaya za a ƙyale kafirai suke kashe annabawa? Me yasa Allah ya ƙyale to kafiran suka kashe annabawan, kuma daga baya ya zo yana zargin su da haka? To amsar da zaka bashi, kila sai ka ce da shi zalika karama. Idan Allah yana so ya girmama annabi, sai ya bari yayi mutuwar shahada. Barin ka kai mutuwar shahada ba kaskanci ba ne, ba wulakanci ba ne. Annabawan da Allah ya bar kafirai suka kashe su, ba wai baya son annabawan ba ne, bal ma so yake ya daɗa girmama su, ya ba su darajar mai shahada, irin darajar da Allah ya girmama Sayyidina Husaini da ita. Ba wai dan kashe shi daidai ba ne, amma iyayensa da kakanninsa suna da darajar da shi bai da ita. Duk lokacin da annabi ya yi yaƙe-yaƙensa gaba ɗaya, Husaini yana yaro, bai taɓa zuwa yaƙi ko ɗaya ba. To kaga za a je lahira da yawan waɗanda ba sahabbai ba, ba Ahlul Baiti ba cikin sahabbai, za su samu darajar da Husaini bai da ita, domin su sun je sun yaƙi tare da annabi. To da Allah yake so ya girmama Sayyidina Husaini, sai ya kaddara masa mutuwar shahada dan shi ma ya samu matsayi. Shine amsar da malamai suke bayarwa. Kaga kenan inda a ce yan Shi'a sun fahimta, ba ku ba bakin ciki za su rinƙa wa Husaini da mutuwar shahada da ya samu ba. Me ya kamata su yi masa? Murna da farin ciki. Domin haka Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Da haka ba bakin ciki ba ne, abin ka taya shi murna ne da farin ciki. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya faɗa dan fa'ida ta ilimi, wal Hasan da Hasan al-Basri suka ce lam yuqtal nabiyyun qattu min al anbiya'i illa lam yu'mar bi qitali. Ba wani annabi da aka taba kashewa a tarihin duniya sai annabin da ba a umarce shi da jihadi ba. Dan ka gane kashe annabawa da kuma taimakon su da kuma tozartar da su yana da bambanci. Tozartar da annabawa Allah baya yi. Duk wani annabi Allah bai tozartar da shi ba, ya girmama shi, ya mutunta shi, ya karrama shi. To abin da zaka ce shine, to wanda aka kashe shi ma an girmama? Eh, an girmama shi. Girmamawa shine an bashi darajar me? Shahada. To shin annabin da aka kashe, yadda zaka gane kisan ba na wulakanci ba ne, ba a filin daga aka kashe shi ba, kisan ta'addanci ne, kisan gilla ne, kisan a zo maka ta baya ne. Kaga duk mutumin da ya jari gakka ta baya kai ka ƙasa, ai ba zai ce yafi ƙarfin ka ba. Shammatar ka yi, wanda kuka ga gwada kwanji da kwanji ya kada kai, shine yafi me? Shine yafi ƙarfin ka. To su annabawa iri biyu ne. Akwai wanda Allah bai ce su yi jihadi ba, kwata kwata ba a umarce su da jihadi ba. To irin waɗannan annabawan su kafirai suka rinka shammata suna bugewa, saboda ba a umarce su sarama ba, kuma ba ta gaba da gaba suka zo musu ba. Amma duk annabin da Allah ya ce je ka kai yaƙi, kai jihadi, to a tarihin duniya waɗannan annabawan ba a taɓa kashe ɗaya daga cikinsu ba, domin an gwada ƙwanji tsakaninsu da kafirai, kuma Allah ya taimake su, kuma su suka yi galaba akan maƙiyansu. To da haka wannan shine bambanci. Mun sani annabawa iri biyu ne, Akwai annabawan da Allah ne ya tare musu faɗa da kansa ta hanyar turo da iska ko ruwa ta kashe musu maƙiyansu, ba wai su su kashe su da kansu ba. Akwai kuma annabawan da Allah ya bar su su kashe maƙiyansu da kansu. Wannan a tarihi an fara shi ne daga zamanin Annabi Musa. Kafin Annabi Musa, duk annabawan da suke gaban Annabi Musa su babu jihadi a cikin shari'arsu. Amma Annabi Musa zuwa baya, to daga nan ne aka fara jihadi. Shi ne Allah madaukin sarki ya ce walaqad ataina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira linnas. Mun ba Annabi Musa littafi ne bayan mun halakar da alƙaryatun farko, al'ummatan farko, basaira linnas, dan ya zama hujja ga mutane.
Mun gode da kallon tashar Tafarkin Tsira mai albarka. Don Allah kuma share, comment da subscribing. Allah ya saka da alkhairi.